Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon mu. Cikin labaran namu na yau za mu ji cewa inda Sarkin Dogarawa da ke jihar Nijar ya gudanar da wani taro da addu'o'i a masarautar tasa, inda aka yi addu'o'i don samar ma ƙasa da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali da abubuwa na more rayuwa. An yi addu'ar. Ya bayyana cewa mutane al'umma su dinga karanta Alƙur'ani da addu'o'i na ƙunutai dangane da samun zaman lafiya da ba sojojin nasu nasara. Ya ci gaba da bayanin cewa a ci gaba da addu'o'i, Allah ya ɗaura su bisa kan wasu ƙasashe wanda Faransa take ingizo su domin su yi ma ƙasar tasu zagon ƙasa. Ya ci gaba da bayanai dangane da yadda ya kamata al'umma su kasance a ƙasa ta fuskar ba da bayanai na dukkanin wani abu da ba su fahimce shi ba. Kuma ya yi bayanai dangane da gudunmawa da su sarakuna za su ba da ta fuskar wayar da kan al'umma, domin su mutane ne na al'umma wanda suke hulɗoɗi tsakaninsu da al'umma. Haka nan dai a cikin garin na Dogarawa, mata su ma sun haɗu domin karanta Alƙur'ani da yin alƙunutai da addu'o'i da nufin Allah ya kawo ma ƙasar tasu ci gaba ya kuma kare su da dukkanin abokan gaban nasu. Su ma dai matan sun bayyana ba za a bar su a baya ba wurin yi ma ƙasarsu addu'a tare da yi ma sojojinsu addu'a waɗanda suke bakin daga, ta yadda Allah ya taimake su su maganin dukkanin wasu masu nufin kawo ma ƙasar tasu barazana na matsalan tsaro da ta'addanci a ƙasar. Sun yi addu'o'i da saukan Alƙur'ani don nufin Allah ya shige musu gaba ya yi musu jagora. Ƙarshen rahoton kenan.